Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Gidan Abdallah, kashi na 6. Ajiye wayar gwaggwaje ta kalli Jidda ta shiru tana kallon ta. Ta ce, me kika zuba min idanuwa kamar murya? Ta biki bani waje nan, kin wani tsaya a kaina. Tana faɗa tana hararta. Simi simi Jidda ta fita tana mamakin halin gwaggo. Dan Allah ku yi haƙuri Anti Sadiya, kar ku tafi, ku tsaya na kira Abdullah. A hasala Anti Sadiya ta ce, idan kika sake yin magana sai na ci ubanki Fatima. Ta faɗa tana saka hijabinta. A gobar gida suka haɗu da Abdullah wanda zuwansa kenan. Fati ne ya fito daga motarsa tare da ce musu, dama abin da ya kawo ku gidana kenan. Ku zo har cikin gidana ku yi wa matata duka, tsabar ba ku da mutunci, sannan ku noshi uwata. To wallahi wallahi ba zan lamunci wannan ba. Dan na auri yar uwarku? To dan na auri yar uwarku ba yana nufin zan ɗauki rainin hankali ba ne. Ya faɗa yana kallon sa da nuna su da yatsa. A matuƙar sa wata an ya ce, kai Abdullahi dakata, kar ka faɗa mana magana banza. Baka san me ya faru ba za ka zo ka rufe mu da faɗa kamar wasu 'ya'yanka. Bar ganin ka auri Fatima hakan ba yana nufin ba zan iya ci maka mutunci ba, wallahi zan ci mutuncinka a ko ina tun da kai baka san mutunci ba, sannan baka san ka tsaya ka saurari gaskiya ba. Abdullahi da yake kallon ta ya bace ce, gaskiyar banza zan saurara bayan wanda aka faɗa min, sannan cikin kuwa ce iska ce tana su goggo. Ya faɗa yana nuna su dukansu. Kai malam, kar ka ga yi maka shiru, hakan ba yana nufin muna tsoron ka ba. Ya za ka tsayar da mu da banzan tambayoyinka? Ka je ka tambayi munafukar da ta baka labarin, ba mu ba. Ɗaya daga cikin su ta faɗa tana kallon Abdullah. Abdullah kuwa jin an ce munafuka sai abin ya sake hargitsa shi. Kallon su ya ɗaya bayan ɗaya ce, to wallahi a cikin ku duk wacce ta sake shigo min cikin gida sai na ɗauki tsatsauran mataki a kanta. Munafukar da ta faɗa min kuma tana munafukar da ta faɗa kuma tana jiran ku. Yana faɗa haka ya shige cikin gidansa. Ɗakin Samina ya wuce tare da suna zaune ƙawayenta suna hira tare da Shewa. Jin shigowar Abdullah, Samina ta kwanta a ƙasan kafet sai faman washe Allah take. Su Zuwaira kuwa suna kanta suna faman jero mata sannu. Da sauri Abdullah ya shigo ɗakin tare da cewa, Samina, shaka abu ya faru, ina fatan dai ba su ji miki ciwo ba. Jin tambayar da Abdullah ya sa Samina sake langwabewa tare da fashewa da kuka. Ta ce, yau yan uwan amaryarka sun kashe ni, sun kusan kashe ni a cikin gidan nan Abdullah. Ta faɗa tana sake fashewa da kukan ƙarya. Me kika yi musu? Ya tambaya, ransa yana sake ɓaci. Wadan kawai wata ta zo ta ce na ba su abinci, sai na ce mata ba mu dafa abinci ba, shine kawai ta hawan da duka. Wayan su ba matsiyata ba ne irin ka. Sun zo sun yi na a gidanka amma an kasa ba su abinci. Ni kuma hakan da na je sa cewa kai ba matsiyaci ba ne, sai dai su ne matsiyata. To shine suka hau ni fa da duka. Allah ne kawai ya taimake ni. Su Zuwaira suka shigo, da yanzu sai dai ka samu gawata. Ta faɗa cike da kuka. Wallahi Abdullah ba dan Allah ya kawo ba, da ba mu san irin illar da za su yi mata ba. Cewar Zubi da take faman fari da idanuwa. Mikewa Abdullah ya ce, ina zuwa. Fita ya daga ɗakin da sauri Samina ta miƙe tare da cewa, yes, aiki na yayi kyau. Na gode ƙawaye na, yau da amarya ta shiga hukunta. Ta faɗa cike da murna. Ɗakin gwaggo ya wuce ya same ta kwance. Tana ganin shi ta ce, Abdullah, ashe masifa ka auro mana? Sannu gwaggo, garin ya aka naushe ki ne? Miƙewa zaune gwaggo ce ta ce, garin rabiyar faɗa mana Abdullah. Ka ga yadda suke damba ne, yadda ka san yan kokawa. To shine na shigo domin na raba su, amma shine suka buga min naushi a bayana. Yau dai Abdullah irin masifa ka ɗauko mana. Ki yi haƙuri gwaggo. Gabaki ɗaya na haɗu da su kuma na ce musu kar su sake zuwar min gidana, tunda su ba mutunci ne da su ba. Yau dan albarka ka min daidai da ka kora kowa gidan ubanta. Ita ma amaryar da ba dan kuɗin da ka kashe ba wallahi sai mu kora ta gidan ubanta. Tunda 'yan mata dai ga su nan da yawa a cikin garin nan. Amma gaskiya ka kashe kuɗi da yawa kuma baka wani more auren ba. Kwata-kwata fa jiya aka kawo ta, ta faɗa tana kallon sa. Mikewa Abdullahi ya ce, ni zan je na dawo koko, ko akwai abin da kike so sai na tawo miki da shi. Ni kan kaza ce nake so irin ta amare mai daɗi da ɗan yogurt ɗin nan shikenan. To sai na dawo, ya faɗa yana fita. Ɗakin Jidda ya nufa ya same ta zaune tana shayar da Amira. Gaida shi ta yi amsa sannan ya ce, me za ku dafa da daddare? Kallon shi Kallonsa ce ta ce, Abban Na'im, ani ban so mu girki ba, Samina ce ya kamata ta yi. Kallon ta ya ce, Samina ba ta jin daɗi, an mata duka, ke kina nan zaune da ko kashe ta za a yi, ke ba abin da ya dame ki ko? Da mamaki ta kalle ta ce, wace Samina aka yi wa duka, Abban Na'im? Saminar da ita ce gayyar faɗan? Ke ba na son magana banza, idan ba za ki dafa abincin ba, damuwarki ne ke da yaranki. Zan iya siyo amarya da gwaggona abinci, na ƙyale ku. Ya faɗa yana shirin ficewa. A ka hana dafa, Abban Na'im. Akwai shinkafa a mota, za a shigo da shi da nama. Ga wannan kuma ki ba da a siyo kayan miya. Ya faɗa yana miƙa mata 1000. Idan kin gama ki haɗa nawa da na Fatima ki zuba wa Samina. Sannan ki zuba wa Samina. Sannan gobe ba na son na ji an ce abinci yayi kaɗan. Dan ni ba matsiyaci ba ne. Ya faɗa yana fita. A ƙofa suka yi karo da Mina, wacce shigowar ta gidan kenan, ta tsaya tana karewa gidan kallo. Zuciyarta cike da farin ciki. Tsayawa ta yi da murmushi a kan fuskarta ta ce, ya Abdallah, ina yini? Shi ma da ganin ta ya sa shi tsaya ya ce, lafiya Mina, ya suka wu? Lafiya su kalau ya Abdallah, ya hidimar biki kuma? Ta faɗa tana wani rausaya da idanuwanta. Alhamdulillah, ya faɗa yana ƙoƙarin barin wajen. Da sauri Mina ta sha gabansa tare da cewa, baya Abdallah. Dan Allah na zo gidanka ba za ka bani kuɗin mota ba, ta faɗa a shagwaɓe. Murmushi Abdallah ya ce, Mina sarkin rikici. Ki ce ni ma rikicin zaki mun, to gashi ki gaida su umma. Ya faɗa yana zaro 5,000 aljihunsa ya miƙa mata. Cike da murna Mira ta karɓi wurin ta ce, na gode sosai yaya na, Allah ƙara buɗi tare da arziki mai albarka. Amin, Abdullahi ya amsa tare da wucewa ya ficewarsa. Cike da farin ciki Mina ta ƙarasa cikin gidan. Sallama ta kwaɗa tare da wucewa wajen Jidda. A bakin falo ta tsaya ce sallama, sai ta amsa mata kafin ta shiga ciki. A yau Mina ce a gidan namu? Jidda ta faɗa tana ƙarasowa cikin falo, wacce sallaman Mina ce ya fito da ita daga ɗaki. Murmushi Mina ta yi tana sunkuyar da kanta ƙasa. Ta ce, wallahi kuwa Anti Jidda, ina yini? Lafiya ƙalau Mina, ya su umma da kawu? Suna nan lafiya ƙalau. Umma ma ta ce a gaida ki. Ta faɗa tana ɗauka Amira. Ina amsa haka. Mina, kwana da yawa rabonki da gidan nan. Ana ɗauka ko wani laifin mu kai miki. Jidda ta faɗa tana ajiye wa Mina ruwan leda a gabanta. Murmushin yaƙe kawai Mina take tana kallon ruwan, don ita ba wannan ruwan ta yi tsammanin za a kama ta ba. Ruwan roba take so ta fara sha tun yanzu kafin ta shigo. Na gode Anti Jidda, ta faɗa bayan ta ajiye ruwan. Yahuza ne ya sallama ya shigo da buhun shinkafa a ƙofar ɗakin Jidda ya ajiye. Tare da ledan nama ya ce, gashi in ji Alhaji. Miƙewa Jidda ce ta ce, yauwa Yahuza, don Allah gashi ka siyo min kayan miya bayan layi. Kuɗin ta bashi tare da lissafa mishi abin da za a siyo mata. Mina tana zaune tana sauraron ta cike da wani irin murna ganin burinta zai cika cikin sauƙi. Bayan Yahuza ya fita, kallon Jidda Mina ce ta ce, girki za a ɗora ni anti? Kallon ta Jidda ta yi da murmushi ɗauke a fuskar ta ce, i wallahi Mina. La anti, yanzu kina jegon ne za ki ɗora musu abinci? Ina ita Sami nan ba za ta girka ba? Ta faɗa tana cire mayafin jikinta. A'a, Samina ba ta jin daɗi ne Mina, shi yasa zan ɗora. Miƙewa tsaye Mina ta yi ta ce, bari na yi miki girkin anti. Ta faɗa tana shiga kicin ɗin cike da farin ciki. Tabbas yau tana da sa'a. Duk bayan ta ji ce tana cewa, ai da kin bari Mina na yi da kaina, ba sai kin wahalar da kanki ba. Mina da har ta ɗauki tukunya ta ce, haba anti Jidda, me girki kuma? Ai yanzu nan zan yi na gama miki insha Allah. Ki je kawai ki huta. A'a, to mu yi tare kawai. Tare suka fara ɗora girkin, suna yi suna yi har Yahuza ya kawo kayan miya. Mina ce ta gyara kayan miya sannan ta ɗauko ledan nama. Ganin kaza ce a ciki ya saka Mina a wajen wani mugun nishaɗi. Tabbas idan na shigo gidan Abdallah zan more da cin kaji, ta faɗa a cikin zuciyarta. Ita ta gyara ta ta ɗora shi a kan wuta. Ganin aikin yana tafiya sai Jidda ta fita ta bar Mina a ciki tana ƙarasa aikin. Jidda dai ta san dalilin amarya ne sa aka kawo kazar nan za a yi miya da ita. Hakan yasa ko da suka gama sai ta zuba wa Fatima da Abdallah mai yawa, sannan ta zuba wa Gogo da Samina kafin ta rage nata da na yaran a cikin tukunya.
Bayan ta zuba wa Amina nata a plate. Kalanta Mina ta yi ta ce, ya na kin zuba watan kular da yawa, Anti Jidda? Naki da na yaran ai yayi kaɗan. Murmushi Jidda ta yi ta ce, wannan na ango da amarya ne, ai kin ga dole a zuba musu da yawa. Ta faɗa tana goge kular. Wani mugun kishi ne ya rufe Jidda jin an ce ango da amarya, da ƙyar ta danne zuciyarta. Ta girgiro murmushi ta ce, to bari idan na gama sai na miƙa musu ko? Oke, to ki je ki ci abincin naki. Ɗaukan filet ɗin ta fito falon, duk da kuwa har yanzu kishi bai bar ta ba. Tana cikin cin abincin su su Yasmin suka dawo daga makaranta. Duk gaida ta suka yi suka wuce ɗakin su. Duk da kuwa abincin da take ci ya shiga ransu, musamman kazar da suka gani wanda rabon da su ci ta ranar da Kaltun ta kawo musu gasasshiya. Fitowa daga kicin ɗin Jidda ta bi yaran nata ganin sun dawo daga makaranta. Ida tana shiga ɗakin, Mina ta miƙe da sauri ta shiga kicin. A cikin rigarta ta ciro maganin tare da sake leƙa falon. Sai da ta tabbatar babu kowa sannan ta dawo da sauri ta buɗe miyar sa Abdullah ta juye maganin gabaki ɗaya, sannan ta jujjuya miyar kafin ta rufe ta fito da sauri. Tana zama Jidda tana fitowa daga ɗakin. Ta ce, ina kika je ne Mina? Zuciyarta ce ta buga da ƙarfi kafin ta samu ta ce, na je ɗaukar ruwa ne kuma ban ga ruwan ba. Ɗan kallon ta Jidda ce kafin ta ce, oke, bari na baki ruwan. Bayan Mina ta gama cin abincin, ɗaukar abincin Abdullah ta ita da Yasmin suka nufi ɗakin Fatima. Don lokacin dab da magarba ne. Da sallama suka shiga ɗakin Fatima, tana zaune akan kujera. Kana ganin ta kafin ta ci kuka ta ƙoshi. Fuskar nan duk ta kumbura. Sannan amarya, cewar Mina tana ajiye abincin. Daga ina? Fatima ta tambaya. Ta bai baki dai ta ce, ke kuma haka salon naki karɓar bakin yake? To ni dai ƙanwar Abdullah ce, abinci ne kuma na kawo muku, ke da angon naki. Ta faɗa tana ƙarewa ɗakin kallo. Oke, za ku iya tafiya. Sake kallon ta Mina ce ta ce, tabbas ke kam zan gyara miki zama. Mina ta faɗa tana mai jan hannun Yasmin suka fita. Na Samina suka ɗauka suka nufi ɗakinta. Tana kwance a kan kujera tana danna waya, tana ganin su ta miƙe ta ce, Amina, yau ke ce a gidan? Ajiye abincin Mina ta tare da zama a kan kujera ta ce, wallahi kuwa ni ce. Ya kike a gida da hidimar biki kuma? Alhamdulillah Amina, shine ko ki ɗan leko bikin yayan naku ko? Samina ta faɗa cike da zolaya. Dariya Mina ta ce, ai kuwa, amma ai gashi yanzu na zo har na ga amarya. Ta bai baki Samina ta ce, ke dai fa da gaskiya ko kin daina zuwa aure ne saboda ki har yanzu baki ba ko? Wani bakin ciki ne ya turnuƙe zuciyar Mina lokaci guda, amma sai ta kawar ta kirkiro murmushi. Ta ce, ai ko ban faɗa miki ba, aure na kusa insha Allah. Kallanta Samina ta ce, ba da gaske zaki aure Mina? Tabɗi, amma kam na taya ki murna. Mijinki zai kwashi kaya. Samina ta faɗa tana dariya. Murmushi Mina ta ce, ya laya Abdullah bai faɗa miki ba? Ai bai faɗa min ba wallahi, ko ya manta ne, kin san shi da shegen mantuwa. Ina jin kan mancewa ya, amma ai ya kamata a ce ya faɗa miki. Domin shi ya fi kowa sanin auren. Ta faɗa tana miƙewa. Da kallo Samina ta biye ta ce, kamar ya, ban gane ba. Kar ki damu anti. Anti na, za ki gane ne nan gaba kaɗan kin ga. Za ki gane ne nan gaba kaɗan kin ga, sai an jima. Ta faɗa tana ficewa daga falon. Zuciyarta cike da jin haushin Samina. Ɗakin Gwaggo ne ƙarshen zuwanta. Ta wacce ta fito daga ɗaki. Ta fito daga ɗaki su Mina suka shigo. Ikon Allah, wannan kuma wace katuwar ce? Ta faɗa tana leƙa fuskar Mina. Kalanta Mina ce ta ce, kai Gwaggo, ni ce katuwar dan Allah? Ta faɗa tana zama. A wai dama ke ce Amina? Yo ai na ga kin koma wani abu daban ne, kin zama katuwa. Tun baki yi aure ba. Gwaggo, ga mu nan dai har yanzu Allah bai kawo lokacin auren ba. Ikon Allah, Amina, wai har yanzu shiru ko manemi baki da shi? Anya ba aljani ba ne ya aure ki Amina? Gogo ta tambaya tana mai zama akan kujera. Da ranar ta Amina ta yi a fakaice kafin ta ce, ina fa na sani Gwaggo. Amma Gwaggo ni kan ko haɗin gida ne ku gwada mun ko za a dace, wallahi na gaji da zama haka. Ƙawaye na duk sun yi aure. Nina ta faɗa kamar za ta yi kuka. Gwaggo ce ta ce, yo ba dole ki nemi ko haɗin gida ba ne Amina?
Ƙatuwar mace haka kamar ki, ai dole ki so namiji. Ni wallahi an na so ma tausaya miki, amma yanzu a cikin danginmu da suke ƙauyewa kika ga miki ya kwanta miki a zuciya da nema miki auren shi. Wani mugun haushin gwaggo ne lulluɓe zuciyar Mina. Ta juya ta kalli gefe, ta ce, yanzu gwaggo na yi miki kamar da matan mazan ƙauye? To idan ba mazan ƙauye ba, waye zai kwashe ki haka, Amina? Wallahi tausayi kike bani, shi yasa nake son taimaka miki. Nike watsa Mina tai tana gyara mayafin ta ce, to ko gobe za ki sha mamakin mijin da zan aura. Duk lokacin da kika ganna a ɗakin sa, Ta faɗa tana ficewa daga ɗakin. Ka ji mun wahalalliya. Ana shirin taimaka miki kina kaucewa. Ke da kika rasa mijin aure don kin auri wanda yake kauye wani abu ne? Gwaggo ta faɗa tana saka hijabinta domin tayar da sallah. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.